Baba Suda, Sarkin Labari.
Wani riƙaƙƙen fasto mai jan mutane zuwa addinin Nasara ya musulunta dalilin Dala FM kuma a cikin shirin.
Ashhadu
Allah ilaha illallahu.
Allah ilaha illallah.
To su ma dai waɗanda ake zargi da zaman kansu a kasuwar tumatir ta Kwanar Gafan sun yi shelar neman mazajen aure, yanzu an rufe kasuwa sun shiryu aure suke da buƙata.
Gani ma garanti ni tunda mu daga nan ma wasu tafiya za su yi aure.
To shi ma dai shugaban ƙaramar hukumar da ya dokar rufe kasuwar ya ce ko da a kan silolinsa in wani ya gani yana so sun daidaita shi kuma zai yi kayan ɗaki.
In kansila ya ga wata yana so ya taimaka mata ya aure ta, za mu ba shi dama, wannan ba laifi ba ne.
To ina kuke ‘yan maza musamman masu taƙama da kurin ƙarin aure, a zo a yi auren jihadi mai lada guda biyu.
Hakika wanda ya hana barna ko kuma ya dalilin fitar da wani daga cikin wani abu na sabo, to Allah tabaraka wa ta'ala ba zai bar shi haka ba.
A hannu guda kuma an gan shi da sabon babur mai security a jikinsa yana tura shi ya tare a daidaita sau wai a yi masa bamba, a tura shi ba mukulli baburin yana ta kuka wiwi.
Yana signal yana ƙara. A haka na riƙe adaidaita ya ta jana.
To jami'an tsaro fa sun sansani babur ɗin don sun yi zargin akwai lauje cikin naɗi.
Gaskiya a tare a bincika sosai. Daga Janguza na to da mashin ɗin har Sabuwar Gandu.
To za dai mu ji kome aka gano, ku dai kawai, ku ɗan jira kaɗan muna dawowa. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki wai ko nasara na tsoronki. Amma dai gabanin mu nitsa cikin shirin, ku zo mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Dan majalisar wakilai mai wakiltar karamar hukumar Gwale zauren majalisar tarayya Garba Ibrahim Diso ya ce dakatar da ƙudurin dokar haraji da majalisun ƙasar nan suka yi na daga cikin nasarorin da suka samu a shekarar 2024 da ake shirin bankwa da ita, duba da irin ƙalubalen da ke cikin dokar harajin. Garba Diso ya bayyana haka ne ta cikin shirin Barka da Hantsi na Freedom Radio da ya gudana a Litinin ɗin nan. Masanin tsaron nan Detective Awal Bala Durumin Iya ya ce matuƙar gwamnatin tarayya na son kawo ƙarshen matsalar tsaro a shekarar 2025 da ke tafi, sai ta yi ƙididdiga kan irin laifukan da suka faru da ma hanyoyin da aka bi aka aikata su a shekarar 2024 da muke shirin bankwa da ita, domin ɗaukar matakan da suka dace don daƙile matsalar musamman ma a arewacin ƙasar nan. Detective Awal Bala ya bayyana haka ne yayin zantawarsa tashar da lafiya ma Litinin ɗin nan. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce shi da 'yan ƙasar nan suna cike da farin ciki sakamakon gyara matatar mai ta garin Warri da kamfanin mai na NNPCL ya yi. Cikin wani sako da shugaban ya wallafa a shafinsa na X ya ce hakan zai ƙara wa 'yan ƙasar nan ƙwarin gwiwa kan fatan da suke da shi game da alƙawuran da suka yi. Daga sashen labarai, Abdulkadir Muhammad Tukuntawa.
To yanzu kuma sai jakadiya Zainab Abdulkadir Sha'aibu da za ta karanto su daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun yanda wani malamin mata mai ba wa 'yan mata maganin farin jini su kuma matan aure ya ba su na mallakar miji. Aka yi zargin ya wuce makaɗi da rawa ya ƙetare iyaka yana haɗawa da kawalci.
To bari mu fara da saƙon Ibrahim Hussein Yusuf. Wannan lamarin boka sai dai magada annabawa ne kaɗai za su yanke hukunci saboda abin ya wuce tunani. Usman Ibrahim cewa ya Allah mai iko, gaskiya duniyan nan inda ranka babu abin da ba za ka gani ba. Allah ya ƙara shiryar da mu. Malam Musa Rafin Kuka ko cewa ye to fa wannan yana buƙatar a kai shi gaban manyan malamai su yi masa ruƙiyya. A nasa ra'ayin Kamisu Bala Tsamawa cewa ye mata idan kun yi haƙuri kuka rage buri ba sai kun je gurin boka ba, akwai masu buƙatar auren ku, buri za ku rage. Kai kuma boka sai dai mu ce Allah ya shirye ka. Ai in dai aka ƙi bin Allah da ma'aiki Ai sai abin da suka gani, a saƙon Safiyanu Mustapha Gaya. To bari mu karkare da saƙon Umar Faruk Abdulmutallib inda yake cewa Allah ka tsare mana imaninmu, amma irin waɗannan malaman hukunci mai tsanani ya dace a yi musu saboda hakan ya zama izina ga duk masu irin ayyukansu.
Jigon rahotannin mu a yau zai yi duba ne kan irin tuban da wasu daga cikin mata masu zaman kansu a kasuwar tumatiri ta Kwanar Gafan suka yi, har ma suka yi shelar neman mazajen aure yanzu an rufe kasuwa sun shiryu aure suke da buƙata, duk sun haɗa kayansu gida suke komawa. Haka wata zabiyar cikinsu mai bakin magana ta faɗa wa Suda, har ma ta roƙi shugaban ƙaramar hukumar Garin Malam ɗin, wanda ya sanadiyar tuban nasu dalilin rufe kasuwar. Idan Allah ya sa sun samu mazajen auren ya daure ya cika ladansa ya masu kayan ɗaki.
Mu dai abin da ciyaman ya mana muna godiya. Allah ya saka mai da alkhairi. Tunda mu daga nan ma wasu tafiya za su yi aure. Ga ni ma garanti ni kuma ina nan zuwa in na samu miji zan zo a yi min kayan ɗaki. Zo da gyara kuma muna godiya, mu ba a yi mana ba daidai ba. Tunda dalilin haka ga wasu za su shiryu.
To su daɗin dai ya waiwayi shugaban ƙaramar hukumar ta Garin Malam Honorable Aminu Salisu Kadawa, wanda ya ce ai su dama sun saba auren zawarawa, kuma kai koda a kansilolinsa nema idan wani ya gani yana so sun daidaita to shi kuma zai yi kayan ɗakin.
Wannan a shirye suke, in kansila ya ga wata yana zo ya taimaka mata ya aure ta, za mu ba shi dama, wannan ba laifi ba ne. Duk za mu musu. Akwai ƙoƙari na gwamnan Kano dama da ake yi ta auren zawarawa da auren 'yan mata ma da duk masu ƙaramin ƙarfi. Duka idan suka zo mu za mu taimaka musu, za mu haɗa su da mazaje. Ki nemo ma wanda yake zuwa ya neme ki a kasuwa in kuna son ku yi aure. Ku zo ku abu sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu a shirye muke da wannan.
To ya kuma jaddada matsayarsa ta cewa ba gudu babu ja da baya.
An ba su wa'adi zuwa 1 ga wata. Cewar kowa ya tattara nasa ina sa ya bar wannan kasuwa, sai mun zo mun mata tsare-tsare sannan za a dawo in an fara kawo tumatir.
To ina kuke ‘yan maza musamman ma masu kuri da taƙamar ƙarin aure, a zo a yi auren jihadi mai lada guda biyu, shi ya sa masu da ya fara da tuntuɓar mazauna yankin, musamman ma masu maƙwabtaka da kasuwar ta Gafan ɗin, tun da dai ai ba a yi saurin kaiwa dawa ba bayan ga gida ba ta ƙoshi ba. Ko Allah zai sa masu ɗaiɗaya su ƙara bibiyu, masu bibiyun kuma su ƙara zuwa uku, su kuma masu guda ukun su cike huɗun, shi kenan mu na nesa ba ma sai mun samu ba.
Sunana Ahmed Gwadabe a Fegin Malu nake. Gaskiya auren jihadi ne, Allah zai baka ladan jihadi kamar ka ɗauka musulunci ne, gaskiya ne wannan. To amma matsalar ƙwaya ɗaya ce, maga ta gaskiya ni kai na ɗin nan kaga matata ɗaya yanzu, kuma na buƙatar aure, to amma auren su a irin yadda muka zama musamman mutanen karkara da muke cin tuwo miyar kuka da sauransu, kaga matan da suka saba da wannan abubuwa da wahala kai a matsayinka na talaka ka haƙura da tuwon dawa da miyar kuka da ainihin kunu da fate da sauransu. Wannan shi ne matsala, amma ba da haka ba ni kai na ina ra'ayin cewar ne wannan ai ne jihadi, amma wannan shi ne matsala ta.
Kana magana da Abubakar Jibrin Seji Malu, mata ta ɗaya. Eh, gaskiya akwai jihadi wannan bayan da kawara, to amma kamar magana da wancan ya gaya maka.
Wai abin da yasa muke faɗaɗawa mu fara da na kusa, ka san gwara ku ku fara in sun ragu wataƙila nan na cikin birni kuma sa faɗaɗa su shiga, amma dai ku ku fara samu tukunna.
Ba wai san su ne ba mai muna so, amma al'adar tamu ta ƙauye ce za ta yi musu wahala.
To ni dai a gaskiyar labari a yanzu daidai gwargwado na sha iya ciki na, amma ina fatan Ubangiji Allah ya ba su waɗanda za su yi abin nan ɗinsu.
To a matasan da ba su da auren ma mun samu wani.
Sunana Yunusa Lawan, ina zaune a garin Ciroma, ƙaramar hukumar Garin Malam. Gaskiya ne in kai jihadin, to amma saboda yanayi da ake ciki, inda za mu samu kuɗin auren mu kanmu da hakan muka fi so, to amma yanzu kana fama da kanka, yaushe za ka zo ka nemo mace kuma ta saba da rayuwa wace ba sauran 'yan mata suke yi ba.
To malamai dai irin su Malam Ali ɗan Abba ya faɗi irin ladan da ake sa ran wanda irin wannan aure na jihadi Zai samu.
Hakika wanda ya hana barna ko kuma ya dalilin fitar da wani daga cikin wani abu na sabo, to Allah tabaraka wa ta'ala ba zai bar shi haka ba. Ballantana abubuwa ma irin waɗannan suna da kima matuƙa ƙwarai da gaske. Shari'ar mu tana son mu taimaka wajen ganin cewar mun kawar da barna, kuma bisa umarnin da Allah tabaraka wa ta'ala ya bayar shine cewar mai taimakekeniya akan nagarta da tsoron Allah.
To da fatan dai mazaje za a daure a yi wannan aure na jihadi, kuma har ma mun wallafa labarin a Facebook, ko wataƙila su ma na shafukan sada zumuntar sa shigo ciki su ma su yi auren su samu ladan, domin an ce abin da ka so wa kanka to ka so wa ɗan uwanka, amma dai kafin zancen auren ga irin muhawarar da mutanen suka yi a Facebook ɗin, tare da jakada Ahmad Garzali Yakubu.
Abdulkarim Mansur Adam, da ra'ayinka za mu fara, ka fara mana da fatan alkhairi, to muna godiya. Ka ci gaba da cewa to ai aikin lada kowa yana so kuma yana da buƙatar a ce da shi. Ina kira ga shugabana Baba Suda, masu gabatarwa da masu karanto sako, aikin lada ya same ku. Ina Baba Gaza, mu je zuwa. To Abdulkarim, ni inda ba so kake a sa ni a layin waɗancan mutane ba, ai zan iya cewa na gama ganin duniya ta, abin da ya rage hurul ini kawai in ga kasan da za a bani. Amma mu je ga ra'ayin Safiyanu Mustapha ga ya ce a gaya musu cewa matan da suke gidan iyayensu ma nema suke har yanzu. Fatan Allah haɗa kowa da rabansa. Da Ismail Tasiu Ahmadu Toro sun masa martani. Jason Indabo, bari mu ji sakonka, kace ai dama muna fama da gwauraye da yawa, to yanzu ga dama ta samu. Firdausi Ibrahim Na'ibawa ta zanto kallabi tsakanin rawuna, inda ta yi tsalle ta faɗo cikin wannan batu. Ta ce Baba Suda, tun da an ce mata na tuba sa rasa miji, ya kamata mazaje a yi jihadi a jiya auri waɗannan mataye ko sa zauna cikin sutura a ɗakin mazajensu. Amma dai Alkamis Isa Sajirano, ina ma dai zan karanto abin da ya faɗa masu sauraro, ai da an buɗe sabon babi. Amma Nura Aliyu Arura ke cewa karci kumu karci kumu kalu cak laqad kawas Baba Gaza. To ni dai wannan karatu naka ban fahimce shi ba, domin har na gama makarantar Islamiyya ba a koya min ilimin taurari ba. Amma dai za mu tura ga Imrana Musa Jahun, ya ce babu wannan maganar saboda kowa ya tuba don wuya ba lada. Makarkare da ra'ayin Abdulaziz Isa Gadanya Manatin da yawa Inyas mai gida gyaran ya cikas, ya ce mu dai fatan mu shine Allah ya sa wannan tuban da suka yi ba tuban muzuru suka yi ba, muna komai musu addar Allah ya ba su mazaje na gari. Daga nan sai ya buga jiya zuciya. Kash, na so na karanto saƙon Inyas mai gida gyaran ya domin yi magana da ra'ayin Sidi Abubakar da na Abba Muhammad Jalla, amma dai magaji mai walda shine ya musu cas. Gare ka sauran ɗinki.
Tab! Dan dai Allah ya sa kai baba ka riga ka rufe ƙofa, dan na san da tsaf za ka buɗe mana ƙofar, ka yanka wasan mu ga wanda zai biyo ka a baya. Tunda dai aikin lada ne, dan ma dai bai kai wanda shirin Duniya Labari na Dalai ba, inda wani riƙaƙƙen fasto kuma mai jan musulmai zuwa addinin Nasara mai suna Aaron ya musulunta ya koma Haruna, kuma a cikin shirin na Dalan.
Ashhadu
Allah ilaha illallahu
Allah ilaha illallah wa ashhadu
wa ashhadu anna Muhammadar abduhu wa rasuluhu.
Anna Muhammadar abduhu wa rasuluhu.
To kamar yadda a Hausa ashhadu an la ilaha illallahu, na shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Wa ashhadu anna Muhammadar abduhu wa rasuluhu, kuma annabi Muhammadu bawansa ne, manzansa ne wanda ya aiko shi domin ya isar da saƙo ga al'umma. Sannan kuma annabi Isa ba ɗan Allah ba ne, shi ma kuma bawansa ne. Ai duk ka fahimci haka.
Na fahimci haka.
To Allah ya sa mu dace.
Amin, na gode sosai.
Allah ya sa mu dace.
To yanzu dai da ya gane hasken musuluncin ya ce ya gode Allah da ya ganar da shi wannan hasken musulunci tantarwai dalilin wannan tasha ta Dala, kuma su ma sauran irinsa ɗin ya nemi musu addu'a da fatan shirya.
Idan Ubangiji Allah ya kaddara musu shiga addinin musulunci, sai kaga Allah ya kawar. Ni ma ai na ta addu'a kada Allah ya sa in sake yin Kirsimeti, kuma gashi Allah ya amsa addu'a. Kaɗan daga cikin su, dan akwai mutum uku wanda na riƙe su, suna ce Allah ya yi min albarka, Allah ya albarkace ni, Ubangiji Allah ya taimaka da sauran fata na alheri.
To mai gabatar da shirin a kwanakin ƙarshen mako dai Ma'azu Musa Ibrahim ya ce, ai dama haka shi jihadi yake, sai an daure an sha wahala kafin nasarar.
Hanyoyi ke ƙoƙarin ya haska masu al'umma cewar ga yadda suke yi su ɓatar da mutane. An fita da su ƙasashen waje, kwas ne aka koya musu mai zaman kansa ga yadda ake a ɓatar da mutane. To amma sai ya kasance a lokacin da yake ƙoƙarin ya nuna wa al'umma ga fa yadda suke yi.
Saboda mutane su fahimta kar su ma a yi musu su faɗa.
Su fahimci kar su ma a yi musu, amma sai al'umma suka gaza haƙurin fahimtar. Wani watakila wanda yake bin shirin sosai shi yana iya gane ga inda aka dosa tunda ya san inda aka fito, amma wanda kila shi a ranar ya fara ji, watakila kawai ya ji a ranar ya ji ana maganar ga wani abu kaza, ga yadda muke, ga yadda muke, sai ya ɗauka a lokacin ake yi currently. To wannan gaskiya ƙalubale ne sosai.
Sai ya ji kamar dama wancan manufar ake so a yaɗa.
Wancan manufar ake so a yada. Kuma nan ne na gano cewar su ainihin waɗanda suke zuwa kila su shiga daji su je su musuluntar da mutane, a nan ne na ƙara sara musu, domin da yawa in kana hira da su za su gaya maka irin ƙalubale, sai su shekara da shekaru suna zuwa akan mutum ɗaya bai musulunta ba.
Kai aƙalla ka ɗau tsawon wata nawa ko kuma gwagwarmayar
Ai kusan sauran ɗinki aƙalla shekara ɗaya muka ɗauka kafin a kai ga wannan nasara.
kafin a kai ga wannan nasarar ta janyo shi da fahimtar da shi.
Yawwa, da fahimtar da shi. A shirye-shiryenmu na gaba za mu fito masu sauraro irin ƙalubalen da muka fahimta ɗin tiryan tiryan, su ji inda aka taso da inda aka kawo.
To Allah Ubangiji ya sa mu dace, amin. To a nan kuma wani matashi ne aka gan shi da sabon babur mai security a jikinsa yana ta turo shi tun daga Janguza, daga baya kuma ya tare a daidaita sau wai a yi masa bamba a turo shi ba mukulli, babur ɗin yana ta kuka wiwi.
Yana signal yana ƙara. A haka na riƙe adaidaita ya ta jana.
Kai baka san yadda ake cire security ba ne?
Gaskiya dai ban da idea na cire security daga Janguza na taho da mashin ɗin har Sabuwar Gandu.
To jami'an tsaro fa sun sansani babur ɗin don sun yi zargin ko akwai lauje cikin naɗi, ai kuwa sai gashi sibaran na bayan babur ɗin aka yi zargin yayo, shi ya sa su kuma suka kai shi kotu don ya girba abin da ya shuka.
Sabida irin ƙoƙarin da suka sa da basiran da suka yi amfani da shi.
Yanzu in an ga babur ana tura shi ko ana jansa yana kukan security, a tare a bincika ko kar a bincika?
Gaskiya a tare a bincika sosai, sabida hakan tana faruwa sosai.
To Allah Ubangiji ya shirya, kuma da fatan gani gawa na zai ishiwa na tsoron Allah. Yanzu kuma sai Husna Suleiman Ɗanladi da rahoton batun da yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Daga cikin labarukan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon akwai labarin da wani faifan bidiyo ke ta yawo na shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Janar Abdurrahman Tiyani, inda ya ce akwai yarjejeniya tsakanin gwamnatin Najeriya da ta Faransa a kan tsaro. Kana kuma Najeriya tana haɗa kai da Faransa wajen kaiwa ƙasar tasu ta Nijar hare-hare. Sai dai fatini ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ta ƙaryata zargin da ƙasar Nijar ke yi, har ma aka jiyo mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu yana cewa.
Muna tabbata wa mutanen Nijar, Najeriya ba za ta taba zama musu matsala ba. Abinda ya taba Najeriya ya taba su. Mutanen Nijar su sani akan cewa mutane ɗaya muke, duk abin da ya taba ɗaya ya taba guda.
Wannan labarin dai ya matuƙar ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta, yayin da al'umma da dama ke tofa albarkacin bakin su a kai suna cewa to fa Allah ya kawo mana zaman lafiya mai ɗorewa. Ra'ayin wasu kuwa cewa suke to mu dai har kullum fatan mu Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Labarin da ke biye masa baya kuwa shine labarin da wani mutum mai suna Airun, wanda a baya ke fasto, ya musulunta, inda yanzu ake kiransa da Haruna. Tsohon fasto ɗin mai shekaru 64 ya musulunta ne a ranar 25 ga watan 12 da muke ciki, inda kuma ɗan jaridan nan Ma'azu Musa Ibrahim da ke rediyon Dala FM ya musuluntar da shi. Wannan labarin dai shi ma ya matuƙar ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta, yayin da al'umma da dama ke tofa albarkacin bakin su akai suna cewa masha Allah, Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci. Su kuwa wasu cewa suke haƙiƙa wannan labari mai daɗi ne, Allah ya bashi ikon kiyaye dokokin musulunci, yayin da kuma wasu ke cewa wannan mutumin Allah ya saka masa da alkhairi. Kaɗan kenan daga cikin labarukan da suka fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
Baki ɗaya kuma da haka ne za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana, Husna Suleiman Ɗanladin ce te ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim wakilin tuba. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake mana fatan saduwar alhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.